Wani ce ne da ake zargin hukumar JAMB da sa hannu wajen kashewa bacin da suka ce ta faɗi JAMB alhalin ta ci. Minti 30 bacin ta sha guba ta kashe kanta fa, sai gashi JAMB sun turo mata notification ta samu admission. Allegedly, kamar da jaridar Guardian suka rawaito. Kafin ma shiga cikin labarin gadan-gadan fa, idan ma ka faɗi JAMB wannan shekarar fa, ta iya fa kai ma baka faɗi ba. Duk da dai a halin yanzu akwai mutane sai ganin cewa fa ai laifin iyayenta ne fa, su ne suke takura mata ta ci JAMB dole dole fa isa ta yi zuciya ta kashe kanta. Amma dai ga da labarin ya kasance. Ita wannan yarinya sunanta Timileyin, shekarar ta 19, 'yar jihar Abeokuta ce. Timileyin tana rayuwa a Ikorodu ne da ke jihar Lagos, tare da yayarta suke zaune. To kamar da jaridar Guardian suka rawaito, Timileyin ta ci 190 a JAMB ɗin wannan shekarar, kuma ta yi applying microbiology, amma kuma cut off makin ta bai kai cut off mark ɗin da ake nema ba. To daman ta zauna a jarabawar still last year, kuma makin da ta ci last year ya fi 190, wannan shekarar da ta ci 190. To ta ga ɓacin ran ya yawa, sai ta ɗauki guba ta sha a cikinta. Da sha guba cikinta yana ciwo fa, sai ta tafi office ɗin yayarta fa, ta ce mata cikinta yana ciwo, ta ɗan bata manja ta sha. Abu kamar wasa ya ta ci wasa ne fa, da aka ga abu ya ci fa, sai aka tafi ita a hanyar asibiti. To a hanyar asibitin ne fa ta ce fa guba ta sha saboda makin JAMB ɗinta bai kai ba. Kun san babban abin da zai baka mamaki shine fa asibiti suna tabbatar da cewa ta mutu. Ana duba Gmail ɗinta sai aka ga admission ya faɗo wayarta. Wanda hukuncin JAMB sun ce makin ta bai kai a bata course ɗin da ta yi applying ba, kuma gashi an bata admission a course ɗin. Kenan indirectly za ta iya an samu matsala daga JAMB office ne, an saka mata result ɗin da ba nata ba. Wal zargin mutane ne dai. To shawara ga iyaye mata da maza, dan Allah da Annabi ku dinga yi wa yaran ku a hankali. Domin wasu mutane suna ganin cewa ai laifin iyayen ne, suna wata suna sa yaran pressure da cewa dole sai sun ci JAMB. Dan haka dan Allah da Annabi ku dinga bin yaran ku a hankali. Akwai kurakurai da yawa da suke faruwa a JAMB ɗin nan. Ɗazu ɗazun nan registrar ɗin JAMB ɗin fa ya fito yake ba mu al'umma haƙuri akan cewa an samu matsaltsalu a wannan jarabawar da aka yi. Dan haka ku yi yaran ku a hankali, Allah ya samu dace. Dan na ce a yara a hankali, ba ina nufin wanda muke karafkiya da su a TikTok ba, wanda ba sa samun lokaci su karatu suka je suka faɗi jarabawa. Idan ka san baka karatu ka je ka faɗi jarabawa, wannan matsalar ka ce nan, kuma ya kamata ka je ka karatu. Wanda kake gani a social media ɗin nan, wasu riga da sun gina rayuwarsu, wasu kuma yanzu suke kan gina rayuwarsu. Ni ma kai kuke kallo na, ina karatu har yanzu, ban daina karatu ba. Ɗazun nan ma na je na karatu a library. So kowa da gani, wasu ba kawai ba a nuna maka yadda yake rayuwarsu ne. Kowa wasu suna son karatu, wasu kuma ba su da son karatu. Dan haka idan kana da buri a rayuwarka, ka kaɗe kunnen ka ji na, karkaɗe kunnen ka ji na. Idan kana da buri a rayuwarka, ya zama maka wajibi karatu. Eh tabbas in kai karatu, ba wai karatu ana yi don a samu aiki ba ne ba. No. Za ka karatu saboda karatu ilimi ne nan. Ko a 'yan kasuwa aka ce maka wane bai da takardar makaranta, dariya ake masa. Dan haka je ka samu takardar karatunka ka ajiye ta kai karatu. Karatu yana da matuƙar muhimmanci, ba za ka taɓa haɗa mai ilimi da mara ilimi ba. Ko a social media ka ga mutum mai ilimi, ka ga mai ilimi za ka gane. Kai ko iskanci ake, ka ga iskancin mai ilimi da iskancin mara ilimi za ka gane nan. So don haka yana da kyau mutum ya tashi ya je ya karatu. Domin kusan dukan kuna kallon TikTok ɗin nan muna yi, kuna kalla, kowa yana kalla. To don haka ya dace ko in ce ya zama maka wajibi ka tashi kai karatu ka gina rayuwarka. Domin akwai wajen da ko kuɗin ka ma, ilimin ka ma, ban san me zan faɗa ba. Akwai wanda dole ilimin ka ne kaɗai zai iya kai ka. Kuma akwai abin da in dai mara ilimi ya magana, mai ilimi za ka gane. Allah ya sa mu dace.